Ba zan manta da maganar da jami'an tsaron gwamnatin Najeriya suka faɗa a kanku ba, suna magana jiya.
Ba waɗanda suka tsaya gaban malamai, suka ɗauki ilimi a wajen malamai ba.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Na gode, assalamu alaikum. Aka haɗa wannan muhimmin taro na duniya baki ɗaya a wannan ƙasa tamu Najeriya, a wannan gari na Abuja, headquarter Najeriya. Allah Subhanahu wata'ala ya sa al'ummar musulmai da makwabta waɗanda ma ba musulmin ba da aka gayyata da 'yan uwanmu wanda muke tare suna amsa kalmar shahada, duka gaba ɗaya sun amsa kira kuma sun halarci wannan taro. Al'umma dukkansu shaida ne akan mahalarta waɗanda suka zo jiya, tun daga kan shugaban ƙasa da ya turo wakili har zuwa gwamnoni da ministoci da dukkan wani mai faɗa a ji a wannan ƙasa tamu, manya-manya daga cikin Kiristoci, shugabannin CAN da ɗariƙoƙinsu, shugabannin ɗariƙo na Musulunci da jagororinsu sun samu damar halartar wannan muhimmin taro. Kuma mu da abin ya shafa aka ɗora mana nauyin shirya wannan muhimmin taro, mun yi abin da muke iyawa. Shi wannan bawan Allah da ke jagorantar mu, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya kafa kwamitoci daban-daban waɗanda za su jagoranci shirye-shiryen wannan taro da ake gani. Alhamdulillah, wata ɗaya da ya wuce baya aka fara shirye-shirye. Ta namu ɓangare, mu da ake ganin mu a cikin uniform, jami'an tsaron wannan ƙungiya, mun haɗa gwiwa tare da jami'an tsaro na hukuma, tun daga kan DSS, 'yan sanda, civil defense da Road safety. Kowa ya ba da gudunmuwarsa gwargwadon hali, amma ginshikin aikin na abin da ya shafi tsaron shine mu da muke a wannan ƙungiya a matsayin 'yan agaji, wanda dukkaninmu gaba ɗaya a cikinmu babu ɓangaren da babu na abin da ya shafi jami'an tsaro, tun daga kan sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa, da kuma manya-manyan ma'aikata, 'yan sanda da jami'an tsaro na farin kaya ko na baƙin kaya wanda da suka shafi gwamnati, da kuma manya-manyan ma'aikatan gwamnatin da muke da su, duka sun aje kakinsu, sun aje komai nasu, sun ɗau wannan kaki namu na ƙungiyar Izala. Mun shiga tare da su, kowa ya kawo ɗauki da ba da nashi gudunmawa gwargwadon hali. A yau Allah Subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen wannan taro. Daga wannan wa'azi na dare da ake yi yanzu, gobe da safe an sallami kowa, za a kama hanya zuwa gida. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, yadda muka haɗu lafiya aka fara wannan taro lafiya, Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Shi Aminu Am da yake jagorantar Rabitatul Islami, da ya zo da tawagarsa, da kuma gayyatar da aka yi da shehunan malamai waɗanda suka zo daga sassa ko ina a duniya, yadda suka zo lafiya, don tun kwana 3, 4 ake tattaran baƙi daga airport ana kawo su masauki, wanda daga gobe kuma in Allah ya so yadda kowa zai fara komawa gidansa, wanda muke roƙon Allah, yadda suka zo lafiya su ma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan taro ya samu gagarumin nasara, Nasarori daban-daban, ko ba komai haɗin kan da aka samu yau da manyan ɗariƙoƙi na Kiristoci sun zo sun ba da nasu gudunmawa na roƙon a zauna lafiya. 'Yan ɗariƙu waɗanda suke amsa kalmar shahada, musulmai ne, su ma sun zo sun ba da nasu gudunmawa na a zauna lafiya. Ita kanta ko shi kansa shugaban Rabitatul Islami ya jawo hankali akan cewar a zauna lafiya tsakaninmu da kiristocinmu da sauran 'yan uwa musulmai waɗanda suke wasu ƙungiyoyi daban-daban. Kuma an zauna, alhamdulillahi, an rubuta takarda, an sa hannu akan cewar za a zauna lafiya, wanda taken wannan taro shine haɗin kai, zaman lafiya da tafiya tare a wannan ƙasa tamu Najeriya da Afirka baki ɗaya da ma duk duniya. Waɗanda suka halarci wannan taro da wannan ainihin manufa za su koma gidajensu. Mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu zauna tare, mu zauna lafiya, mu kuma gudanar da ibada da addininmu na Musulunci lafiya. Allah ka ba mu nasara, Allah ka yi mana jagora.
Kai da a 'yan agaji da muka gani, mun ga wasu kaman ba 'yan Najeriya ba, su ma hatta ba agaji akwai inda suka zo daga wasu.
Alhamdulillah, kamar yadda ka ji an ce shehunan malamai, gagaruman malamai waɗanda suka taho daga sassa ko ina na duniya sun halarci wannan taro. To ko wannan malami yana tare da ainihin ɗan agajin jiharsa ko ƙasarsa, musamman waɗanda muke nan kusa da za ku gani a uniform namu iri ɗaya, su ma ahalin sunna ne. Sai dai in ka duba da kyau za ka ga tutar ƙasarsu tana manne a jikin rigarsu, kamar Togo, Ghana, Benin, Burkina, Niger da Kamaru. Duk waɗannan muna tare da su a wannan fili, a wannan ɗakin taro na International Conference da ke nan garin Abuja. Sannan kuma sauran wurare da suke ƙasashen duniya, dukkaninsu muna da rassa na abin da ya shafi 'yan agaji, kamar America, Saudi Arabia, duk muna da su. Duk wanda ya tafi aikin hajji zai ga irinsu suma ko irinmu, ga su nan suna ba da gudunmawa. Su suna tare ma da gwamnati, gwamnati take ɗaukar ɗawainiyarsu da albashinsu da duk wasu abubuwa, ta ba su motoci, ta ba su ofis, ta ba su komai, kuma suna gudanar da ibadarsu da aikinsu na taimakawa al'umma don jin daɗin gudanar da aikin Musulunci. Allah kai mana jagora.
A ƙarshe, wani saƙon fata alkhairi kake a yayin da ake juya a koma, kuma sannan musamman wanda suka baro gidajensu kusa da nesa, da zumuncin da aka yi, watakila kafin a ƙara haɗuwa zai ƙara ɗaukar lokaci, tun da ƙarshen taron nan da aka yi shi kusan shekara 10 ake magana kenan?
Alhamdulillah, tun daga lokacin da aka yi wancan taro, yau shekara 10 kenan. Wancan taro, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ita ce ƙirjin biki a gayyatar ainihin wannan taro. Duk wanda ya zo, Izala ta gayyato shi, amma wannan ya sha bamban da wancan, domin wannan gayyatar gaba ɗaya ta Rabitatul Islami ne, haɗin gwiwa da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda Sheikh Abdullahi Bala Lau yake jagoranta. Yan uwa 'yan agaji da sauran al'umma waɗanda suka samu damar halartar wannan taro, dukkan su gaba ɗaya muna yi musu fatan alkhairi. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma 'yan uwa 'yan agaji, har abada, har abada, har abada ba za mu manta da gudunmuwar da kuka zo kuka bayar, kuka ba mu haɗin kai na ganin an samu nasarar wannan taro. Ba zan manta da maganar da jami'an tsaron gwamnatin Najeriya suka faɗa a kanku ba, suna magana jiya.
Suka tsaya gaban malamai, suka ɗauki ilimi a wajen malamai ba.
Mun tashi taro da yamma, suna magana cewa, "Darakta," na ce, "Na'am." "Muna godiya ƙwarai da gaske ga 'yan agajinka da suka halarci wannan taro bisa haɗin kai da goyon baya da suka bamu. Wallahi babu wani matsala ko miskila tsakaninmu da su. A lokacin na zo nan da safe, na koma na je bisa wasu shirye-shirye, suka zo suna kira na, suna nema na, na buga, suka bugo waya, na ce ganin nan yanzu zan dawo. Na ce akwai matsala ne? Suka ce wallahi babu, mun samu kyakkyawan goyon baya da haɗin kai wajen mutanenka. Don Allah a isar da godiyarmu bisa wannan aiki da muka haɗu muka yi, ko muna ganin an zo ƙarshen shi. Mune wa kowa fatan alkhairi." Wannan saƙo ne musamman daga bakin jami'an tsaron DSS da 'yan sanda da Road Safety. Although shugaban Road Safety na ƙasa namu ne, ɗan uwa ne, duk yadda za a yi a bada haɗin kai da goyon baya ya bayar. Sauran ma haka, dukkaninsu muna tare da su. Kuma alhamdulillah an haɗu an yi aiki, aiki ya zo ƙarshe. Ne kowa fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Na gode, assalamu alaikum.
Alaikum salam.